نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna mika godiyarmu ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mu a yau maci na ranar Alhamis, wanda yake shine 21 ga watan Jumadal Akhir, wata na shida kenan a kirgan watanni na musulunci, hijira na da shekara 1447, da ya dace da yammaci na 11 ga watan 12, shekara 2025 miladiya. Muna cikin karatunmu na Adabul Mufrad, wanda babban malaminmu ya wallafa, wato Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullah, wanda yake gudana a wannan masallaci ta Masjid Adam, wanda ke wannan hanyar sabuwar titi, hanyar Kara, ƙarƙashin tsare-tsare na kwamitin da'awa da kuma kulawa ta majalisar malamai ta Lafiya Local Government, cikin garin Lafiya, wanda babban birnin jihar Nasarawa, Najeriya, ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda muna roƙon Allah, wanda wannan darasin mu shine darasi na 80 daidai ina gani ko shine darasi na 80, wanda muna roƙon Allah, Allah ya taimake mu akan wannan, ya ba mu ikon furta daidai da faɗin daidai, ya sauƙaƙa faɗin daidai a harshen mu. Sa'annan duk abin da yake kuskure ne, ya Allah ka sarkafar da harshen mu yayin furtawa, kar ka ba mu ikon furtawa. Idan ya zama la muhalatan sai mun furta kuskure, wannan dama daga cikin azanci ne da ka halicce mu kai, muna fata Allah ya gafarta mana. Wannan muka yi daidai kuma muna roƙon Allah, ya Allah ka ba mu lada da mu masu gabatarwa da masu sauraro, ya saka mana shi cikin mizanin kyawun ayyukan mu ranar alkiyama. Kamar mun yi bayani, wannan shine darasin mu na 80 daidai a wannan littafi, wanda malam ke muna bayani akan abin da ya shafi, muna babi ta 128, wanda wancan satin mun karanto hadisin. Sa'an nan cikin bayanai dangane da abin da hadisin ya kunsa, shi lokaci bai kai mu ba mu samu gabatar da duka abubuwan da hadisin ya kunsa ba. Yau za mu cika sa dangane da darussan da ke ƙarƙashin wannan hadisin. Kafin nan za mu sake karanto hadisin.
Insha Allah zai zama don tunasarwa kafin mu dora daga inda muka tsaya. Wannan mun yi bayani, mun ce muna babi ta 128. Malam ke cewa babun almustashara mu'taman, cewa babi kenan na cewa ai abokin shawara wanda aka buƙaci a ba da shawara amintacce ne. Wannan shine babin da malai kulla mana. Hadisi ta 256 na malam ke cewa da sana Adam qala haddathana Saiban Abu Muawiya qala haddathana Abdul Malik bin Umair ana Abi Salama ana Abdurrahman ana Abi Huraira qala قال النبي صلى الله عليه وسلم بالهيثم هل لك خادم؟ قال لا. قال فإذا أتاني سبي فأتنا. فأتي النبي صلى الله عليه وسلم برأسين ليس معهما ثالث، فأتاه أبو الهيثم. قال النبي صلى الله عليه وسلم اختر منهما. قال يا رسول الله اختر لي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن المستشار مؤتمن، خذ هذا وإني رأيته يصلي واستوصي به خيرا. فقالت امرأته ما أنت يبالغ ما قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم إلا أن تؤتقه. قال فهو عتيق. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله لم يبعث نبيا ولا خليفا إلا وله بطانتان، بطانة تأمره بالمعروف وتنهى عن المنكر، وبطانة لا تعلوه خبالا، ومن يوك بطانة السوء فقد أقيا. Wannan hadisi kamar mun karanta wancan satin, hadisi yana ba Hurairah Allah ya kare da gare shi, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sun haɗu da wani sahabin sa nake kiransa Haitham, yace hal laka qadim, ko kana da bawa mai maka hidima? Qala la. Abul Haitham yace ban da bawa da ke mana hidima. Qala, Annabi sai yace fa idza atana sabiyyun fa'atina, don lokacin da kaga an zo mana da bayi to ka zo za mu baka me maka hidima. Fawtiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi ra'sain, dan lokaci kadan sai an kawo manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da bayi guda biyu, laysa ma'ahu ma thalith, ba na uku, guda biyu ne aka kawo. Fa tawo Abul Haytham, Abul Haytham sai ya zo wurin Annabi don alkawarinsu. Qala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai ya ce da shi ifitar minhuma, zaɓe cikin biyun nan, zaɓe guda ɗaya. Qala ya Rasulullah, Abul Haytham sai ya ce ya manzon Allah, ikhtar li, zaɓe min guda ɗaya. Fa qala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nan take Annabi tsira da amincin Allah shi tabbata gare shi sai ya ce innal mustashara mu'taman, yace ƙwarai ko shakka babu lalai abokin shawara amintacce ne. Khuz hadha, sai ya ce to ɗauki wannan, wanda da sai yana mishi guda ɗaya cikin su, sai ya ce fa inni ra'aituhu yusalli, dan na gan shi yana yin sallah. Wastausi bihi khaira, sannan ka mishi wasiya da alkhairi, ka zauna da shi tare da kyautatawa da alkhairi, inji manzon Allah. Fa qalat imra'atuhu, matan Abul Haytham sai ta ce da shi ma anta bi baligi ma qala fi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam illa an tu'taqa, yace baka kasance kana iya isa matuka inda manzo Allah ke nufi da wannan kalmar da ya faɗa maka ba, face sai idan kayan tashi ne. Qala huwa atiq, nan take Abul Haytham sai ya ce to ya zama yantacce. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce inna Allah lan yab'ath nabiyyan, lallai Allah baya turo da wani annabi wala khalifa balle wani khalifa da za a tura shi a ban kasa, illa walahu bitanatan, face yana da bitana guda kashi biyu, ko yana da bitana kala biyu, iri biyu. Yace bitanatan ta'muruhu bil ma'ruf, bidana na farko yana umartansa da kyakkyawan aiki, wa tanhahu anil munkar, yana kuma hana shi mummunan aiki. Wa bidanatan, da kuma wata bidana guda ɗaya na biyun kuma, la ta'luhu khabalan, baya takaita mishi barna, inji manzon Allah. Da haka ya ce wa mai yuka bidanatar su, duk wanda aka kare shi da mummunan bidana, faqad uqiya, hakika an bashi kariya. Wancan satin dan zakulo darasin da ke wannan hadisi, mun zakulo darasi guda huɗu ban manta ba. Mun ce darasi na farko shine abin da wannan babin ya kunsa, cewa almustashara mu'taman, lallai abokin shawara amintacce ne. Bi ma'ana ka sani ana nuna maka cewa duk wanda aka nemi shawararsa a amince masa ne, amincewa ne ke sa a nemi shawararka. Don haka kai kuma sai ka me, sai ka ji tsoron Allah cikin mai shawarar da zaka bayar, kada ya zama ka ci amana tun na amince maka ne. Ina zan fahimci wannan. Wannan shine darasi na farko. Darasi na biyu kuma shine mun ce abu na biyu shine shugaba na kirki kullum ƙoƙari yake san ya menene, wani hali da mutanen sa ke ciki, wani hali da mutanen sa ke ciki. Don ga manzon Allah ya tambaya Abdullahi, hal laka khadim, kana da mai hidima? Ya fahimci bai da shi ne ya saya mishi wannan tambaya. Sai ku ya samu tabbas cewa Abul Haytham ba shi mai hidima. Kaga wannan alama ce ko dar siffa ce na shugaban kirki mai la'akari da wayanda yake shugabanta a kowane yaushe. Sannan darasi na uku za mu yi bayani shine mun ce bi ma'ana yayin da ka lura da matsala a cikin wayanda kake shugabanta bisa la'akarinka da bincikenka, sai ka samu wanda yake da ƙalubale, to wajibi ne kuma ka yi me, ka bashi kariya ko ka bashi ka kuma shi ɗauki. Wanda Abul Haytham ya ce bai da shi, sai manzo Allah ko ya kawo mishi, ya bashi. To da haka kai ma yayin da ka binciko wanda kake shugabanta, matanka ne, yaronka ne, yaronka ne a shago, yaron gidanka ne a ofis, ɗan wane ne, da ka tabbata sai yana da ƙalubale na wani damuwa, to lalai ka cire shi daga wannan damuwan gwargwadon iyawarka. Sa'annan darasi na huɗu na kansa muka tsaya, shine mun ce yayin da kuma ka cire shi ka kawaranye mishi wannan damuwan, duk abin da ka bashi na ɗauke mishi wannan matsala ɗin, to ka mishi nasiha kan abin, ya ji tsoron Allah cikin wannan abin, ya ji tsoron Allah wurin gabatar da wannan abin, kai ya zama ya yi albazaranci, ya bayyana mai rashin sanin kiman abin, don tunda bai sha wahala ba yayin same shi. Wajibi ne ka nuna mishi abin na da muhimmanci, don haka ya mu'amalanci abin tare da inda shari'a ya tanadar. Ina ga kaman a daidai nan muka tsaya cewa su ne darasi da muka tsinkaya ƙarƙashin wannan hadisi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Darasi na gaba da kan shi za mu dora shine mun ce abin da hadisin ke nuna mana shine lale alayyin yana nuna mana na daga cikin kyakkyawan ɗabi'ar mutum, na daga cikin alaman da za iya gane kai mutumin kirki ne, shine a ganga kana damuwa da sallah, a ganga kana damuwa da sallah. Domin shi ne ɗaya ɗayan siffar da manzo Allah yi amfani da shi wurin zaɓen Mabul Hasan ɗaya daga cikin wannan bayin. Ya ce, khuz haza, riƙe wannan, fa inni ra'aituhu yusalli, don na gan shi yana sallah. Wannan nuna cewa ashe alaman mutumin kirki wanda yake na bayyane na daga cikin mai kulawa da sallah. Duk mutumin da an ga yana kulawa da sallah, wannan kura ba taɓa san shi ba, abin da zai fara zuwa zuciyanka shine mai mutumin kirki. Ko da bako ne ya zo angon, amma baya wasa, kullum ina masallacin nan kira sallah, za a yi sallah tare da shi, dole abin zai fara zuwa wurin ku ko zuciyanku a kansa shine wa shi mutumin kirki ne. Me dalili? Saboda kun gan shi yana me, yana ababan, yana menene ababan mutanen kirki, shine sallah. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda muhimmin sifa ɗin ko siffa ne wanda take muhimmiya, yana cikin siffofin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ware cikin kashi mutane bakwai wanda ana sa su a ƙarƙashin inuwa al'arashin Allah a ranar lahira da babu inuwa sai inuwar Allah. Hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa sab'atun yuzilluhumullahu yawma fi yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilla. Manzon ke cewa akwai kashin mutane bakwai wanda Allah zai saka su a cikin inuwarsa ranar tashin alkiyama, a ranar da babu wata inuwa wa ran nan sai inuwar Allah. A ciki akwai mutumin rajulan wa qalbuhu yata'allaqu bil masjid ko bil masajid, haka ma kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace mutum ne wanda shi kullun zuciyarsa rataye yake da masallaci. An kira sallah, lokacin sallah yayi, zai garza ya je masallaci yayi sallah, baya wasa. Wannan kawai ya sabauta ya samu roman shiga inuwan al'arshin Allah ran tashin alkiyama, yayin da duniya kowa cikin rana yake da kuma tashin hankali. Ashe kina sallah yana da cikin babban al'amari wanda yake sifa ma'rufiya, sifa wanda yake mahmuda ga mumuni, sifa abin yabo, abin godiya ga mumuni wanda ake buƙata mutum ya siffatu da shi. Wajibi ne ya kasance duk abin da kake ko menene a duniyan nan, in har ka ji ladani ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, dole ne ka bar abin da kake, duk muhimmancin abin bai kai sallan da ake kiranka zuwa gare shi ba, ka bari ka je ka yi sallah. Ina cikin siffa mai kyau. Wannan shine darasi na gaba na biyar kenan wanda za mu tsinkaya ƙarƙashin wannan hadisi. Babban alaman siffan mutanen kirki shine sallah, a gan shi yana yin sallah. Ina fata muna fahimta. Wannan shine darasi na biyar wanda za mu ciro daga cikin wannan hadisi ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sa'annan sai darasi na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma mun ciro daga cikin wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine me? Shine a menene? Shawara, shawaran kirki, abokin zama mutumin kirki. Ko shakka babu, abokin zama mutumin kirki kullun shawara da shawara ne mai kyau. Me zai baka, me zai dora ka kai ga cewa ka ci nasara? Yana daga cikin babban alama abokin kirki. Abokin nan imma daga ƴan uwa ne, imma abokanai ne kurin na mu'amala, imma mata ce, imma ɗa ne. In dai abokin zama ne, to alaman cewa shi mutumin kirki ne shine dora ka kan turba na abin da zai sasanta tsakankaninka da Allah. Ba kurin damuwansa ina zaka je ka samu dukiya kawai ba. A ina muka gano wannan? A wurin matan Abul Haitham. Ka kalli matan Abul Haitham. Idan aka ce mutum bai da mai mishi hidima kuma yana da mata, yanzu idan ba shi da bawan da ke mishi hidima, wane ne zai sha wahalan wannan hidima? Na'am, mutum ne mai mata bai da bawan da zai taya shi aikace aikace, wa kenan zai yi wahalan wannan aikace aikacen gidan? Matan shi. Don haka kaga matan Abul Haitham an zo musu da bawa, wanda wannan bawan ba abin da zai yi sai face riƙe mata da daɗin aikace aikace. Haka ne ko ba haka ba? Kaga za ta fi mijinta moruwa daga mene? Daga wannan bawan da aka kawo. Domin duk abin da bawan zai yi so tare a kashi 10 na aikace aikacen nan bawan zai yi, sai ka samu kashi 6 ko 7 aikin ta ne wanda zai karɓa. Amma da ya zo ya ce mata ga bawa manzon Allah ya ba mu, amma kuma da ya ba mu fa ga abin da ya ce mani, ya ce na mashi wasiya da kyautatawa. Tana faɗa, yana faɗa mata wannan, sai ya ce to me gida, ka san abin da kake, ka san abin da manzon Allah ke nufi ko da wannan kalma naka, da wannan kalma tashi? Ya ce wallahi ba za ka taɓa yi kyautatawa ko ba za ka iya kyautata masa irin inda manzon Allah ke nufi ba sama da ka yanta shi. Ka kalla inda take ɗora mijinta wurin biyayya ga manzon Allah.
Duk da cewa saukin nata ne, amma ta ce ma anta bi baligi ma qala fihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam illa an tutuka. Yace wallahi ba za ka taba kai makuran inda manzo Allah ke umartar kakansa ba sama da kayan tashi. Kayan tashi shine ka kai makura. Anan kaga kenan mutumin kirki, abokin shawara na kirki shine ya za ka yi tsakaninka da mahaliccinka lami lafiya, ya za ka yi ya kasance alakanka da sunnan manzon Allah ya haɗu. Wannan shine abokin kirki. Nan take bi ma'ana kenan wajibi ne ka yadda cewa lalai abokin shawara na kirki shine mai wanda ke tura ka kan turba na alkhairi, turba na kirki. Wannan na cikin darasi da muka tsinka da kan hadisin. Darasi na gaba ƙarƙashin hadisi, kamar da mun faɗa wancan satin, mun ce darussan da ke cikin hadisi na da yawa. Darasi na gaba da mun tsinka a ƙarƙashin hadisin nan shine ko shakka babu ashe matanka abokiyar shawara ce. Matarka abokiyar shawara ce. Kuskure ne a matsayinka na mai gida, kai ne uban gida, kai ne shugaba, ka ji cewa ita mace ce, da haka ba ta da wani gudunmawa da za ta bayar a shawaran yau da kullum ɗinku na gida ko abin da ya shafe ka. Wannan kuskure ne, babban kuskure ne. Don haka wajibi na matsayinka na mai gida, haka wajibi na matsayinka na shugaba a ofis, oga, idan yaron gidanka ya kawo shawara ka karɓa, in dai shawara mai kyau ne. Kar ka gani cewa tun da kai ne gaba shi ke to ba shi kuma ba abin da zai iya hanga na kirki. A'a, hange na alkhairi wannan mumuni ne kaɗai ke hange shi. Shi kuma mumuni ba ruwan Allah da cewa sai ka zama babba shugaba kafin ka zama mumuni. Ta ya zama shugaba ba mumuni ba ne, amma wanda ake shugabanta ya zama mai mumuni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqu menene, ittaqu menene firasatul mu'min. Yace ku ji tsoron hangen mumin. Ku ji tsoron mumuni ya ce ina ganin kaza zai iya faruwa, kaza zai iya faruwa. Manzon Allah ya ce duk muminin ne ya faɗa wannan, ku ji tsoron wannan magana ta shi. Fa innahu yanzuru bi nurillah. Domin shi yana hange ne, yana cece ku ce ne dangane da hasken Allah mahalicci. To don haka baka sani ba, killa matanka mumuna ce, kila yaron gidanka mumuni ne, killa yaro na ka haifa a cikin cikinka mumuni ne. Ba ta ga wannan kyauta ne na Allah, yana ba da shi ga wanda ya so, ya ba babba ya hana ƙarami, ya ba ƙarami kuma ya hana babba wani lokacin. Don haka kasancewanka babba shugaba ba shi yake nuna cewa ba za ka yi shawara da matarka ba. Cewa ai mata ne suna da raunin tunani, suna da kaza kaza, a'a, suna da raunin tunani daban. Allah kuma ya haskaka mata wani abu ta hange shi da bai haskaka ma ba, wani abu ne kuma daban. Ai malamai sun sha faɗa mana irin taka rawan da Ummu Salama ta yi a gidan manzon Allah. Gashi manzon Allah namiji ne, manzo ne, shugaban kowa, amma wani lokacin tana hange mishi wani abin da bai hanga ba. Ina manzon Allah ga ta mace. Da haka wannan hadisi yana nuna mana cewa shikenan a matsayinka na shugaban kirki, shugaba na gaskiya, shine alama na cikin siffa na shugaban kirki shine yana karɓar shawara har daga wurin wayanda yake shugabanta, har da wayanda yake tunanin na kasa ne da shi, yana karɓar shawara gare su. A ina muka gane wannan? A wula Abul Haitham da tace da shi ma anta bi baligi ma qala fihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam illa an tu'tuqa. Yace ba za ka iya isa makuran abin da Allah ke nufi da wannan nasiyan da ya muka akan sa ba sama da kayan tashi. Yana tana faɗin wannan, Abul Haitham sai ya ce wa huwa atiq, yanzu ya zama yanta tana yanta shi. Nan take ya karɓi shawara, nan take ba wani tunani, ya yanta shi. A to wanda za ta yi ta wahalan ma ta buƙaci a yanta shi don a samu alkhairi, balle shi. Nan take sai ya karɓi shawara, sai ya ta wannan bawa din. Ina ba dan fahimci wannan. Ashe ke wannan na nuna cewa Daga cikin darasi ko siffa na shugaban kirki shine karɓar shawara daga wurin na ƙasa da shi. Sa'annan sai darasi na gaba da za mu tsinkaya a ƙarƙashin wannan shine maganar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ashe kowane mutumin nan, duk wanda ka sani a duniya, yana da abokanan shawara iri biyu ne. Kowa a duniya Allah ya azurta shi da abokanan shawara iri biyu ne. Akwai abokin shawaran kirki, akwai kuma abokin shawaran banza. Ina ba zan fahimci wannan. Wannan na cikin darasin da za mu ciro cikin hadisin. Don ga manzo yake cewa ma ba'atha ko ma ba'atha nabiyyan, ko ke lam yab'atha Allahu nabiyyan, ko inna Allaha lam yab'atha nabiyyan, lallai Allah bai taɓa turo wani annabi ba, wala khalifa, haka ma bai taɓa turo wani shugaba ba na mutane, illa walahu bidanatan, face yana da abokan shawara guda biyu. Sai ce bidanatan ya'muruhu bil ma'ruf wa yanhahu 'anil munkar. Yace bidana na farko, abin shawara na farko, ina umartar shi da kyakkyawan aiki, ina kuma hane shi da mummunan aiki. Aikin abokin shawaran farko kenan kirki. Sai ya ce wa bidanatan la ya'lunahu khabalan, ya ce da bidana na biyu kuma, wanda kuma baya takaita mishi barna, shine ya bashi mugun shawara. Kaga kenan nan ya nuna cewa kowa na da abokan shawara guda biyu, na kirki da na banza. Don kenan kaga kenan wajibinka ne ka samu natsawa dangane da me, dangane da karɓar shawara daga wurin masu baka shawara. Tunda an yadda ka yi shawara, an yadda ka nemi shawara, amma ka yi hankali kuma wurin ba da wa zai baka shawarar kirki, wa zai baka na banza, sai kai da hankali. To su wayannan abokanan shawara guda biyu, na kirki da na banza ɗin nan, a ƙarƙashin su kuma su sake kaso kashi biyu. Wannan duk musulunci, Qur'ani da hadisai suna nuni zuwa ga haka. Misali, abokanan shawara ne guda biyu, ga na kirki ga na banza, su ne asali. To a ƙarƙashin su kuma su rabu kashi biyu, bi ma'ana akwai na zahirai, abokin shawara na kirki na zahiri na nan, sannan abokin shawara na banza na zahiri yana nan. Sa'annan a ƙasa da su kuma akwai abokin shawara na kirki na baɗini, sa'annan akwai abokin shawara na banza shi ma na baɗini. Don haka guda huɗu ne a ƙarƙashin wannan guda biyu. Misali, abokin shawara na kirki na banza na zahiri shine ɗan uwanka mutum ɗan adam, wanda zaka gan shi ya ganka, ka san shi ya san ka, kuna tare, amma kuma bai da shawaran kirki sai na banza. Kaga wannan mugun bibana ne. Shine abin da ayan suratul Ali Imran ta kawo, da Allah ke ba musulmai labari, ko yana Allah ke hankara da musulmai dangane da wannan matsala na wayanda ba su ba. Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bidanatan min dunikum la yakhlunakum khabalan waddu ma anantum qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar kad bayyana lakum al-ayat in kuntum taqilun. Yace haula ha'u menene haka ne? Yace haula'i ko haula'i yuhibbunahum wala haula'i tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Yace wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalu addu alaykum al anamila min al ghayb. Yace qul mutu bi ghayzikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Yace haulai, ya ce kaga Allah ke cewa ya kuna kuka yi imani, la tattakhidhu bidanatan min dunikum. Ya kuna kuka yi imani, kada ku riƙe abokanan sirri, abokanan shawara daga wayanda ba ku ba, wato ga wayanda ba musulmai ba. Ya kasance sirrinku ku bayyana shi ga wayansu mutane da ba musulmai ba. Allah ya ce ka ku yafa. La yakhlunakum khabalan, domin su Ba su a takaita muku barna in sun samu dama. Waddu ma anantum, sun yi gurin mai ina ku shiga halin kakani kai. Allah ce kar bayyana lakum al-ayat, hakika Allah na bayyana muku ayoyinsa ne, in kuntum taqilun, in kuna da hankali sai ku hankalto ku shiga taitayin ku. Allah ce ha haulai, ya ku ga ku wayannan, tuhibbunahum, kuna son su, wala yuhibbunakum, kuma su ba su son ku. Saboda akwai wata katangar da ya raba ku. Wa tu'minu bil kitabi kulli, dukkanin littafan nan saka annabawa duk kun yarda da littafan su, ba su yarda da shi ba. Wai zalaqukum qalu amanna, sun wani da ku su ce sun yi imani, kaga munafikai kenan. Wai za ka lau ila shayadinihim, wai za ka lau addu alaikum na alamila, in sun shure kuma su cije mai wannan gaba nasu na yatsan nan min algai, saboda takaici da fushi da kanku. Kaga nan bidana nan Allah sai ce la tattakhidhu bidanatan min dunikum, kada ku riki abokanan sirrin ku daga wani ku wayanda ba musulmai ba. Wannan kuma ba di ayan baya tabbata kan cewa addinin musulunci ne kawai, a'a, ga nan ana nufin musulmai ne kasu ɗauki abokanan sirrin su na musulunci su kai shi zuwa ga wayanda ba musulmai ba. Haka kazalika a matsayinka na ahalin sunna wanda ka fahimci sunna, ka yarda musuluncin Allah ba a yi sai ta hasken sunnan manzon Allah. To yayin da ake bayanin sunna inda sunna zai ci gaba, ai to ba za ka faɗa wa dan bidiya ba yi. Ha, ya zama min dunukum kenan yi. Domin shi ba abin da zai kawo sai ruguje me sunna. Shi Ahlus sunna wanda shi ya yarda zai wa Allah addini ta hasken sunnan manzon Allah, shine wanda ko da malamin wani yanzu kaga mu yanzu da muna kirarin Ahlus sunna, Sheikh Mahmud Gumi ya faɗa maganar da ya ci karo da manzon Allah, ba za mu ɗauki maganar shi ko za mu ɗauka? Ba za mu ɗauka ba. Sheikh Jafar ya faɗa wani magana da ya ci karo da manzon Allah, wallahi ba za mu ɗauki maganar Sheikh Jafar ba, don ba tura mu bi Sheikh Jafar ba, ko tura mu bi Sheikh Jafar ne? Balle Albani Zaria, balle ma ko ma wane ne a duniya, in dai maganar shi ya ci karo da manzon Allah, ba za mu saurari maganar sa ba, za mu bi manzon Allah. To shi kuma wanda shi bai damu da wannan harkar sunnan ba, shi kullum babban damuwarsa shine shehinsa, malaminsa kawai. Don haka duk abin da malamin ya faɗa shi zai bi, ko da ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah. To yayin da kuwa ke maganar sirri ko ana maganar inda sunna zai ci gaba, yanzu ka tattauna da wannan mutumin? Haka ba ka tattauna da wannan mutumin ba. Shi ne ma'ana la tattakhizu bitanatan min dunikum. Kaga wannan nuna maka cewa ashe bidana na zahiri kenan, wanda yake nuna maka baka mugun shawara, wanda ƙarshe zai kai ka ne ya baro ku je filin kiyama, zai sake bayyana gaban ka, kuna cece ku ce da shi. Allah bana cikin suratul Najm ko ya ce wa me qala qarinu rabbana ma adghaytahu walakin kana fi dhalalin ba'id. Ce la qala la taqtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Yace wa qala qarinu haza malami ko haka ne, qala qarinu ce abokin na kusa da shi ya ce ya Ubangiji ba ni ne fa na sa mishi dagawa ba, shi ma ya kasance dai ma dan iskan kansa ne kawai. Allah ya ce dukkan ku za ku je, da kai mai ba da shawara da kai mai bin shawara, kowa zai dandana kuɗin shi. In kuma ka ki bi shawararsa kuma ka je gidan aljanna kuma za ka yi magana shawa yau. Shi na bin Allah ke ba mu labari a can menene suratul Zariya ko suratul Sa'ad ko suratul Safat, cewa qala qailun minhum inni kana li qarin yaquluna innaka laminal musaddiqin a idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamadinun qala hal antum muttali'un fattala fara'ahu fi sawa'il jahim qala in kirta laturdi walaula ni'matu rabbi lakuntu min al-muhdarin. Haka Allah ya fara ce qala qailun minhum, yan aljanna suna cikin gidan aljanna, sai wani magana, wani mai magana sai magana cikin su, a inni qala li qarin, a duniya bana da wani mugun aboki ba mai bani mugun shawara, ban gan shi ba, ina yake ne?
Yaquluna innaka laminal musaddiqin. Duk lokacin zo da gaskiyar na shirin bi, sai ce da Allah ka tara kansu, iya magana ne kurin tasu. Wa iza mitna wa kunna turaban wa iza man ayyina lamadinun. Idan aka mutu mun zama ƙasa mun rurruge, in za sake mayar da mu a muna hisabi. Allah zai cewa menene? Qala fa hal antum muttali'un, qala antum muttali'un, ce ko za ka leƙa shi ne ka gan shi? Nan take na wannan tunanin Allah mala'iku ya ce ko za ka leƙa shi ne ka gan shi? Ina nan dan duk abin da dan aljanna ke so za mu shi. Ko za ka leƙa, kana so ka gan shi ne? Kana cewa eh, mala'iku sai ce to leƙa shi gashi nan. Faddala, ko da ya miƙe yana leƙawa, fara'au fi sawa'il jahim, sai ya gan shi a cikin tsakiyar wutan jahannama. Inda ka san sit light yana gidan aljanna, ana nuna mishi kaman bango haka, zai ga gashi a cikin wuta kawai, a iska kawai. Qala, sai ga yana cewa tallahi na rantsi da Allah, in kitta la turdin, ya riƙe kiris ka zamar da ni. Ne na fara ma dan wuta din, ya riƙe kiris ka zamar da ni. Walau la ni'matu rabbi, ba domin ni'mar Ubangiji ne muni ba, sai yasa na kibi ka ba, da kuntu minal muhdarin, da ni ma na kasance a halarci a wannan inda kake ɗin nan. Kaga wannan abokin me? Abokin shawara kenan, mugun abokin shawara na zahiri, mutum dan uwanka. Wani yana cikin bitanar su. Ina fata muna fahimci wannan. Don haka wannan shine abin da wannan aya yake nuna. Sai abokin bidana na zahiri amma na kirki. Abokin bidana na zahiri amma na kirki shine wannan hadisin, ko mu ce wannan ayan da muka ja na suratul Ali Imran. A yayin da Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, ya kuna kuka yi imani, kada ku riki abokanan sirri daga waninku. Wannan na nuna cewa me ake so ka ɗauki abokin sirri kenan daga cikin ku, mutumin kirki kenan. Kaga ayan yana tafiya harshen damo ne. Yayin da aka hana ka ɗauki abokin sirri daga wanda ba kai ba, yanzu kamar ana umurtan ka ne ka ɗauki abokin sirri daga cikin ka, mutumin kirki mai baka kyakkyawan shawara, mutum dan wanka ne zai baka kyakkyawan shawara, wani shi zai baka shawara wanda zaka ɗora akan abin da zaka yi na yau da kullum. Wannan shine ke tabbatar da cewa abokin kirki ne zahiri. Ayar da muka ja ɗazun da ko kuma wannan hadisin nan ma, ai menene hujja ne? Almustashara mu'taman, ai wanda aka nemi shawaran sa amintacce ne. Ai zaka amince ga mutumin da yake mugu ne? Ai mai kyakkyawan shawara zai bayar, mai kyakkyawan bidana ne, wanda yake da kyakkyawan menene manufa a kanka, shi zaka yarda da shi, ka amince masa har ka bashi dama ya baka shawara. Kaga shine me? Shine abokin kirki wanda yake na zahiri. Sa'annan a gefe guda kuma akwai kuma abokin me? Abokin banza na baɗini. Shi kuma menene abokin banza na baɗini? Zuciyanka mai baka wannan labarin shine abokin banza na baɗini. Ina zan fahimci wannan. Shine abin da shi wanda kullum su tare umurtanka yake akan me? Son abin duniya da son abin da kake so. Wannan abu bidana ne mummuna, ya baka mummunan shawara. Duk abin da yake abin sharholiyar duniya ne, nan zai kai ka ya baka sha'awan wannan abin. Shine Allah subhanahu wataala ke ba mu labari cikin suratul Nazi'at, fa amma man daga wa athara hayatad dunya fa innal jahima hiyal ma'wa. Allah ke cewa fa amma man daga, kaga wanda ya dagawa dangane da dokokin ubangijinsa, dangane da sunnan manzon Allah, wa athara alhayatad dunya, ya bi sharholiyar rayuwar duniya kadai ne ta rude shi, to ƙarshe fa innal jahima hiyal ma'wa, wutar jahim ita ce makomarsa. Kaga yayin da zuciyanka ya so abu, wannan bidana ne mummuna. Abokin shawara na abokin sirri na ma mai mummuna, Ranka. Shi yasa abin da manzo ke roƙa kenan a me a hudubatul haja din shi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Ya Allah, muna neman tsarinka daga sharre-sharren rayukan. Wannan shine bidanar su wanda yake baka ganin sa. Eh, baka ganin sa. Sai dai dora ka kura kai network ɗin, zai dora ka kan network ɗinsa ne kawai. Ka ji kana son abin kawai, amma ba za ka gansa ba. Ba za ka gansa ba. Kaga wannan mummunan bidana ne. Shi ne zai dora ka akan mummunan shawara. Kana biye kuwa shikenan ka halaka kenan. Yasa in zaka je suratul Yusuf, matan da ta buƙaci annabi, uwar gidan jijiyansa da ta buƙace su yi lalata, da magana ya bayyana, da an kira ta zo ta ba da shaida, ai ta tabbatar da gaskiya ya tabbata. Ita bata neme shi, shi bai neme ta ba, ita ne ta neme shi. Abinda ta faɗa a bayan nan ƙarya ta masa, ta tabbatar da wannan. Da ta gamsu ta ce wa ma ubarri'u nafsi, ba na iya kuɓutar da kaina, ba na iya barrantar da raina. Saboda me? Ta ce innan nafsa la'ammaratu bisu, domin ita rai so tari tana umarnin mai ita ne da mummunan aiki. Illa man rahima rabbi, sai wa'anda Ubangiji na yawa rahama. Inna rabbi ghafurur rahim, don Ubangiji na mai gafara ne mai jin kai. Kaga innan nafsa la'ammaratu bisu, rai tana umarni da mummuna, bidana kenan na sirri wanda na baɗin na baka ganin shi, baka ganin sa. Don haka kafin ka ci nasara sai ka fara yakansa. Shine jihadi a karon fari kafin jihadin takobi. Domin shi jihadin takobi ma ba za ka iya ba sai ka yaƙi wannan bidana na sirrin nan ka iya yakansa. Wallahi in baka iya yakan bidana sirri ba, ba za ka iya jihadin takobi ba, ba za ka iya ba, za ka iya ba. Wa min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljannati wan nas. Kana neman tsari sai kace wa min sharrin naffathat, wa min sharrin menene? A'a, ba shi ba. Wa min sharril waswasil khannas, min sharril waswasil khannas, daga sharri mai saka waswasi mai koyewa. Wane ne shi? Sai ka ce allazi waswisu fi sudurin nas, shi ne ke sanya waswasi cikin zukatan mutane. Nan yake je ya saka maka damuwa, ya baka tsari, ya dora ka network ɗinsa. Daga wa kenan? Sai ka ce minal jinnati wan nas. Minal jinnati, daga aljannu, daga jinnin mutane, shine shedanin kenan, wanda shi baka ganin sa. Wan nas shi ne na mutane, shi kana ganin sa, wanda shi ta magana ne da zakin bakin zai maka, sai ka ji zuciyanka ya bi wannan abin, sai ka tafi. To wannan shedani nake wannan control duk wannan. Shi yasa kana roƙon shi suratul Nas, mai son yin wasa a cikin zukatan mutane. Don haka kana abin banza sai ka ji cewa abin kirki kake yi, ya ƙawata maka aikin, ya kwalle maka shi. Shi na ke ba mu labari a yaƙin Uhud da za a yi yaƙi da kafiran Maka sun zo an haɗu a Uhud za a yi yaƙi. Me Allah ya faɗa? Allah ke cewa wa menene izayyana lahum ash-shaytanu a'malahum Fa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum. Falamma tara'at al-fi'atani naqasa ala aqbai. Ko wa qala inni jarun lakum. Ce falamma ra'at al-fi'atani, ya ce naqasa ala aqbaihi. Ce wa qala menene wa naqasa ala aqbaihi, sai ce me? Allah ke cewa ka tuna lokacin da shedan ya yaudare su, ya ƙawata musu ayyukansu. Yake ce me? Ya ƙawata musu, yake cewa yau ku ne da nasara. Kafirai sai ya faɗa musu cewa yau ku ne da nasara, la galiba lakum al-yawm, yau babu garin jaya kan ku, da jaye ku ba. Fa inni jarun lakum, ce ni makocin ku ne, tare nake da ku yau. Falamma taratul fiatan, yayin da ya ga haduwan kungiyoyi na guda biyu sun zo, ga ni kafirai ga ni musulmai, sai ya hange saukowan mala'iku cikin musulmai, cikin sabon mazala, ya hange mala'iku, ya hange mala'ika Jibril a ciki. Na ƙasa ala akbai, sai ya juya bisa daga dagansa, ya juya ya ce inni akhafullah inni ara ma la tarawna. Ya ce ni na ga abin da ku gani ba. Domin yayin da ya juya ce ina za ka je kuma? A fasaran wasu malamai ta inni ra'a ma la tarawna, na ga abin da ku gani ba. Inni akhafullah, yanzu ina tsoron Allah. Ko shi na abin Allah ke faɗa, wa iz qala shaytanu lil insani kafur falamma kafara qala inni bari'un min inni akhafu Allah rabbul alamin. Shaytan ya ce kafirce, yi laluran ka fita da kansa, da Allah ya yi ka ƙarya ne, dan tsara ka kawace kanka. A zina ce tana da kyau kayi, a kaza ne kayi, zalunci kayi, babu damuwa, akwai istighfari, akwai kaza kaza kaza. Yayin da kai sai ya ce inni akhafu Allah inni bari'un minka, ce na ga barnata daga barinka, ce inni akhafu Allah, ina tsoron Allah rabbul alamin, ubangijin talibai. Yanzu ka ga shi yayin da yake faɗa maka wannan magana, a'a, a ikfur kafirce ɗin nan, waswasin da zai faɗa maka zuciya ne. Haka wancan yaƙin dutsen Odo da cikin malaman menene malamai suka fassara wannan ayan, sun ce ba ya zuwa siffan mutum ba ne daga cikin fassarar da malamai suka yi. Sun ce a'a, sun ji a ransu ne cewa la galiba lahum al-yawm, yau babu rinjaye, ba da rinjaye su ba. Shedan sai ya kitsa musu wannan a zuciyarsu, kowa sai ya ji haka, sai suna jin ƙwarin gwiwa cewa suna kan kirki, abin kirki. Kaga wannan waswasi ne me na shedan, wannan zuciya ne ke motsar da shi. To yayin da kai ƙoƙari ka fi ƙarfin wannan zuciya, to shikenan ka je ba ka ce ne. Don haka wannan shine bitana na banza wanda yake a ɓoye a sirri, ranka da labarin ranka zai baka na mummunan shawara a ƙarƙashin me umarnin shedani. Sai bidana na kirki kuma wanda yake a ɓoye shine fitran da aka halice ka kai. Kowa ya zo duniya musulmi ne, fitran kenan. Wa hadainahu najdain, mun shirye da ɗan adam hanyoyi guda biyu, ga na kirki ga na banza. Ya zo da kayansa ne daga cikin uwarsa, kowa ya zo da shi ne. Shi na bina manzo Allah ke faɗa, kullum mauludin yululu alal fitra, duk abin aihuwa na haife shi ne akan turba, akan kirki, kowa musulmi ne. Don haka yayin da kake jin zuciyanka ya baka labarin alkhairi, to dama can da shi ya kalice ka zuciya. Wannan bitsala ne na kirki, amma wannan ba za ka gan shi ba, zai sanar da kai ne. To amma so tari wayannan bidana na biyu na sirri ɗin nan da na banza da na kirki na sirri ɗin nan, idan shi mai zuciyan bai samu natsawa da tsayuwa ba, so tari bidanan banzan yana rinjaye na kirki din. Yana daga ƙarƙashin ƙoƙarinka da jajircewanka, amma zai faɗa ma. Shi na abin da Bahaushe ke cewa kowa ya gyara ya sani, kowa ya ɓata ya sani. Wannan bidana na kirki ne zai faɗa maka cewa wannan abu kazan ba daidai ba ne, ko da za ka yi dai ba daidai ba ne. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albirru madma'anat bihil qalb.
Yace biyayya, abin kirki, nagarta shi da abin da zuciya ke samun natsawa da shi yayin aikatawa. Wal ithm, zunubi kuma aikin banza, ma haka fi nafsik, shine abin da yake kai komo a zuciyanka. Wa karita an yadra alaihin nas, kuma ba ka so mutane su ganka kana aikata abin. To kaga kanka ka san cewa ba abin kirki kake yi ba. Kaga duka zuciyanka da duk suna baka wannan labarin, bidana ne. Don haka wayannan su ne bidana. To sai dai mu kenan, mu ga magaran mutane, mu ne ma da wannan menene nakasu din, inda so tari ana zamar da mu da wannan zamiya. Amma har annabawa suna da wannan bidana na sirri din, na kirki da na banza din. Sai dai kuma shedan ba ƙyale su suke yi ba. Sai dai su annabawa kuma suna tare da Allah da kariyan Allah. Shedan na iya zuwa wurin annabi ya sa mishi shirme, ya yi ƙoƙarin tusa mishi damuwa, amma Allah zai ba shi kariya. Shi na bin Allah ke ba mu labari a cikin suratul Hajj ko Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, ai yake cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqal shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi shaytan thumma yuhkimu Allahu ayati wallahu alimun Hakim liyaj'ala ma yulqi shaytan hasratan lillazina fi qulubihim maradun wal qasiyatu qulubuhum wa inna az-zalimina lafi shiqaqin ba'id وليعلم الذين أوتوا الكتاب أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم. Sai ce me? Inna Allaha Lahadi allazina amanu ila siratin mustaqim. Kaga wannan aya ina tabbata maka har bidana na sirrin nan, na sharrin nan, na shedanun nan ba su bar annabawa ba. Allah ke cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, ba wani annabi ko manzo wanda muka taba aike shi ko ba shi sako na gidan duniya kafin zuwan kai Rasulullah, illa idza tamanna, face idan yayi wani burace burace, alkar shaytan fi umniyati, shedan sai yayi ƙoƙarin jefa wasu wasi cikin wannan burace buracen wannan annabi, ba don komai ba, don ya zamar da wannan annabi din. Allah ke cewa ina yin haka kuwa, sai Allah ke ce, Allah ce fa yakhsawu Allahu ma yulki shaytan. Allah subhanahu wataala sai shafe, sai goge, sai bata abin da shi dan ya ƙoƙarin tusawa a tunanin wannan annabi din ko manzo din. Thumma yuhkimu Allahu ayati, Allah kuma sai ya kyautata ayoyinsa, ya kyautata annabinsa, ya kyautata bala din shi, ma'ana ɗabi'arsa, halayensa da tunaninsa. Allah sai ya gyara, in ji Allah. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne mai hikima. Allah ce mun yi haka ne saboda me? Saboda wayanda suke zuciyarsu akwai barna su bi wancan wasu wasu, wani zuciyar sun yarda da imani da gaskiya su yi imani da matsalan da an samu, ya samu ko da an samu matsala. Kaga wannan kuma zai baka dama da yawa. Ya faru da annabawa da yawan gaske, ya faru da annabawa da yawan gaske. Annabi yi tunanin wani abu ne, yana tunanin kaza ne, amma sai ga ina ba kaza ba ne. Annabi Yusuf muka yi labarin shi ɗazu, bayan sun gama zaman kurkuku da abokanan zamansa, an fitar da su, za a kashe ɗaya, kuma ɗaya za a tsiratar da shi a ƙarƙashin fassarar mafarkin da ya musu. Tun kafin a zo a ɗauke su, da sun ba shi labarin mafarki, ya fahimci wannan zai fita ya koma wurin aiki, wannan za a kashe shi. Nan take kafin a zo, sai ya sami wanda a mafarkinsa ya fahimci zai fita ya je ya tsira. Allah ke cewa qala allazi zanna annahu na ji minhu madhkurni inda rabbi. Allah ce fa an sawi shaytanu zikra rabbi falabitha sinin, falabitha fi sijni bid'a sinin. Annabi Yusuf sai ya je wurin wanda ya san cewa a mafarkinsa zai iya fita ya koma bakin aiki. Sai to idan ka fita ka je wurin sarki, tun da kai da ma'aikacin sarki ne, faɗa wa sarki cewa Akwai wani bawan Allah a nan gidan kurkuku, an zo an kulle shi ba tare da laifinsa ba, bai ci ba, bai sha ba, bai ɗauka ba, an zo an kulle shi ya bisa zalunci. Faɗa ko dan samu na fita. A matsayin shi na annabi, Allah sai ya zarge shi, bai dace ya haka ba. Ya dace ya tattara lamarinsa ne ya koma zuwa gawa Allah subhanahu wataala. Don haka fa'an sawu shaytanu zikr rabbi. Allah da ya haka, Allah kuwa sai ya mantar da wannan dan saƙon. Allah sai ya sa shaytan ya mantar da shi. Sannan ya zauna bisa adadin da Allah ya shirya, sai ya zauna kurkuku. Kafin Allah ya kawo mafarkin sarki, kafin nan shi ya tuna. Ba ta mafarki ba ne ya fita, da haka sarki na yin mafarki na nema fasara, tukun sai ya tuna. Kaga nan ai shedan ne ya so ya zamar da shi, amma nan take Allah sai ya kutar da shi. Nan take Allah ya kutar da shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam za je yaƙin Tabuka, mutanen kirki sun nemi izini ba za su je ba. Haka mutanen banza munafikan sun zo nemi izini, duk ya ba su izini su zauna. Allah sai ya ce ba afa an kalima azanta lahu hatta yatabayyana lakal ladzina sadaku wa ta'lamu al-kadhibin. Yace an gafarta ma, an muka afuwa, an gafarta ma, don me ka ba su izini ba tare da masu uzurin gaskiya su bayyana gare ka daga masu uzurin ƙarya ba? Ya ka ba su izini? An zuwa yaƙin Badar, an samu bayi, ana shawara a fanshe su, su ba da kuɗi su fanshe kansu ko a kashe su. An ba da shawara, manzo Allah ya ɗauki to a ba da fansa, su a ba su fanshe kansu da kuɗi. Suna faɗa, suna ana yin wannan kuwa aya ya sauka: ma kana nabiyyin ay yakula lahu asra hatta yuthhina fil ard, yuriduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim. Allah ya ce bai dace ga annabi yi yaki a ce ga bayi kafirai a hannunsa sa ne ya karɓi kuɗin fansan su. A'a, ya kamata ya kashe su ne kawai. Kaga an zama da shi, don aya na gaba sai ya ce walau la kitabun sabaqa lamassakum fima akhadtum azabun azim. Ba domin hukuncin da ya riga ya mun riga mai hukunci da kai da su dukkan ku mun gafarta muku ba, ai lamassakum fima akhadtum azabun azim. Abin da ku karɓa na dukiya daga hannun kafiran nan, da mun dandana muku ku sabon manzon Allah da azaba, kun kuka ba da wannan shawara. Amma menene yake cewa? Kaddara ta rige fata, zaka ba za a yi wakan ba. Shine ma'anan sun ma yuhkimullahu ayati. Allah sai ya kyautata ayoyinsa, ya kyautata hukunce-hukuncensa, ya goge ya batar da abin da shi ɗin ke nufin ya jefa cikin zukatan annabawa. A nan kaga kenan muna da bambanci, kai da ni, ko mun san abu kaza mummuna ne za mu iya yi don zaman shaidan. To annabi ba zai yi haka ba. Shi annabi iya tunaninsa mai kyau ne, alhali mummuna ne. Sai ya aikata haka kuma Allah sai ya hankala shi nan take a gyara shi. Shi ne ma'anar thumma yuhkimullahu ayatu. Allah sai ya gyara ayoyinsa, ya gyara hukunce hukuncensa, amma dole bai tsana ɗin nan kowa na da shi, musamman na sirri na baɗi ne wanda ba a iya gani, kowa ina da shi. Don haka yan uwa musulmai, wannan yana cikin darasi da wannan menene hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana, cewa ka yadda cewa abu na ƙarshe muka tsaya kaza shine ka yi ƙoƙarin ka fi ƙarfin zuciyanka. Bitsana ce wanda musulunci ya faɗa, ya bayar. Allah ya faɗa, la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Shi yasa Imamu Mihyar ya rera baita yake cewa wa izal ibahul marru qala lakan taqi, ce sai ce qalat khalaiqul kiram baluhlan. Yace izal ibahul marru, idan wani tunani wanda take mai ɗaci ya umarce ka, qalan taqim, ya ce da kai rama cikin duk abin da aka maka na kuskure, je ka karama, in ka ƙyale shi ya kware ka. Wani ne ba ka bi ƙarfin sa ba, tun da ya maka ne ka nuna masa cewa shi menene dan ƙaramin akuya ne. Ba haka ne kake yi ba, ka ji zuciyanka na tafarfasa.
Wannan da ke faɗa maka me ya da yake cewa in ka ji zuciyarka na faɗa maka wannan cewa in taqim, in taqim, rama rama, sai ya ce kuma a gefe gudan ka saurara kaɗan zaka ji qalat khala'iqukal kiramu balihulum. Zaka ji wani tunanin kuna ce ƙyale shi mana, ka bar shi, ƙyale shi, ka yi haƙuri, ƙyale shi, bashi da halinsa. In ka bar shi ya ma wani gaba, ba za a bar shi ba. Dole ka samu wannan. Wannan shine bidanin sirri din. Akwai na banza mai umurtanka da munanan shawara, akwai tunani na kirki mai umurtanka da kyawawan shawara. Yanzu kai ne ya rage naka, kai ne alkali ko kai ne mai zuciya. Ko wannan ya zo da nashi hukuncin, wannan ya zo da nashi hukuncin, sai ka zaba hukuncin da ya dace ka zaba. Kuma an baka na'ura wanda zai iya nuna maka ga hukuncin kirki, ga hukuncin banza, kuma za ka gane. Sai dai in ka kibi, to shikenan. Ina fata muna fahimta. Don haka wayannan suna cikin darussa da za mu tsinkaya ƙarƙashin wannan hadisi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga lokaci yayi ko dawowa, don haka nan za mu matsaya. Abin nan kwana daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure muna zance na dan Allah ya fi mana. Fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.